Daga taurarin mu kan zo daga Sunna TV.
Mu rabautu da jin tarihinsu da duk nasarori nasu da dukkanin ƙalubale za su faɗe su a Sunna TV.
Shirin daga taurarin mu kan zo daga Sunna TV.
Sai ku biyo mu da kallo a shirinmu da Malam Abdullahi Bako Jigwani tare da tauraron mu a yau Mahabubi.
Shirin daga taurarin mu kan zo daga Sunna TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkan ku da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shiri na Daga Taurarin Mu. Shirin Daga Taurarin Mu, kamar yadda kuka sani, shiri ne da ke tattaunawa da manya-manyan mutane waɗanda suka sha gwagwarmaya ta ɓangarori daban-daban a tarayyar Najeriya, wanda a duk mako mukan gayyato ire-iren waɗannan mutane, wadda idan wadda yake kallon mu ko wanda yake tare da mu a cikin wannan shiri na Daga Taurarin Mu ya san cewar a wani makonni kamar uku ko makamancin haka da suka gabata, mun tattauna da mai girma His Excellency Senator Ahmad Yariman Bakura, wadda ya bayyana kusan in ce takaitaccen tarihinsa, don ba na ce cikakken tarihinsa ba. Sannan kuma ya bayyana mana ma wasu dalilai da ya sa ya ƙaddamar da shari'ar musulunci a jihar ta Zamfara, idan mai kallo bai manta ba, wadda muka tattauna da shi a wancan makonnin da suka gabata. To ranka ya daɗe, a wannan mako ina jin ba sai mun sake sabon tarihinka ba, saboda na san dai tarihinka kusan sananne ne ga al'ummar tarayyar Najeriya. So saboda ɗan lokaci, ina jin kawai za mu shiga ne kan shirin kai tsaye. Kamar yadda an ka ji a gabatarwa, na faɗi cewar a wancan makonni da suka gabata mun tattauna ne akan abubuwa da dalilan da ya sa mu har ka kafa shari'ar musulunci a jihar Zamfara. To, Your Excellency, ina ga a wannan makon, kamar da na faɗa, ba sai ka gabatar da kanka ba, da Allah dai kai sallama ga masu kallo domin su ji ka a karo na biyu a cikin wannan tasha ta Sunna TV.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Your Excellency, al'amuran ka kusan gaba ɗaya da aka san ka kai shura a kai kan harkoki ne na siyasa. Kuma gashi kamar ka ɗan daɗe kana ta neman fitowa ka yi takara na shugabancin ƙasar tarayyar Najeriya. Wai mai girma sanata tanadar wa mutanen Najeriya ne?
To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala sayyidina wa habibina wa nabiyina wa rasulina shafi'ina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam. To alhamdulillah, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala madaukin sarki wanda ya ba mu ikon hitowa in halarci wannan hira da wannan babbar tasha wadda ke wayar da kan al'umma game da lamuran addini da kuma rayuwa baki ɗaya a Sunna TV. Na farko, ita siyasa ya kamata kowane musulmi ya zama shi ɗan siyasa ne. Ko ya faɗa ko bai faɗa ba, rukuni ne na musulunci. Musulunci akwai rukuni na farko shine na ibada, sannan rukuni na biyu shine mu'amala. To wannan mu'amala ita ce siyasa. Ya za ka zauna tsakaninka da Ubangijinka wajen ibada, ya za ka zauna kai kanka haƙƙin rayuwarka, sannan haƙƙin al'umma da iyalanka da sauran haƙƙoƙan da Annabi Allah ya faɗa ko kuma Alƙur'ani ya zayyana. Don haka shi ɗan adam idan Allah ya ba shi dama ya ga yana cewa ya kamata ya yi shugabanci, ya nemi shugabanci, sai ya nema. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa cikin Alƙur'ani, Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam ya roƙi Allah mulki, inda ya ce rabbi fil mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab, kuma Allah ya bashi. Alƙur'ani kuma ta bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya nemi mulki, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. To wannan duk wani ɗan adam da zai yi wannan koyi da su, ya yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin wajibi ne ka yi imani da annaba duka kuma ka yi koyi da su. Amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne annabi na ƙarshe wanda za yi mana jagoranci. Sannan in za ka nemi wannan mulki akwai ƙa'ida guda biyu. Na farko, ka tabbatar da Allah ne zai bayarwa. Kamar da ya ce bismillahir rahmanir rahim, tabarakallazi biyadihil mulk wa Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mulki hannun shi yake. Qul allahumma malikal mulk tutil mulka man tasha, har zuwa ƙarshen aya. To in ka yarda da Allah ne zai bayar, naka nema ne kawai, amma sai ka bi ƙa'idojin neman mulki ɗin. Na farko, ka tabbatar da cewa in ka yi niyya mai kyau tun farko kamin ka nema. Na biyu, ka san kana iya yin mulkin, kana da abin da za ka yi. To ta nan ne zan dawo ga tambayar ka. Shi ita wannan ƙasa tamu, Allah ya sa an zaɓe ni gwamna shekara 8, an zaɓe ni sanata shekara 12. Kamun nan na aikin gwamnati, na kai har babban tsayin babban sakatare wanda ake kira permanent sakatare kamin aje shiga siyasa. Ƙasar nan tana da matsala guda biyu wanda na hango. Babban matsalar ta farko ita ce talauci. Wannan ƙasa tana cikin wani yanayi. In yau ka tashi ka je tun daga Lagos ka zo Maiduguri, ko ka je Kano, ko ka je Sokoto ko Zamfara, ko ka je Yobe ko Bauchi, za ka ishe cewa mutane na cikin wani mawuyacin hali. Mawuyacin halin nan ba sana'a yi. Sannan kuma wasu ma za ga yaran da ke yawo suna bara yanzu ƙaruwa suke kullum. To don haka babban matsala, inda za a samu gwamnati ya yaƙi da talauci gadan-gadan ta fannin noma da kiwo, fannin tattalin arziki, fannin kasuwanci, a hito da hanyoyi waɗanda mutane za su samu abin da za su yi, su samu abin da sun ka ci. Bayan haka, domin ko wa'azi ake yi, kana wa mai yawan wa'azi ba zai shige shi ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, talauci ma yana iya kai ga mutum ya zama kahiri. Don haka za a yi yaƙi da talauci insha Allah. Na biyu, jahilci. Wannan jahilci da ilimin addini da na zamani. Domin in ba jahili ba, mutum ba zai ɗauki bindiga ya ce zai kashe wani mutum ba don abin duniya. Jahilci ne, rashin sanin Allah subhanahu ta'ala, rashin sanin makomarsa. Don haka insha Allahu waɗannan matsalolin guda biyu, duk wanda ya san yana da abin rawar da zai yi ta maganin su, to insha Allahu su ne matsalar Najeriya.
Wannan gaskiya ne. To ranka daɗe, da yake kayi maganan kamar talauci a yankunan da ka ƙirgo, kuma har da kamar jihar ka ta Zamfara ɗin a ciki. Gashi kuma kamar ana jin al'umma tana jin waiwai cewar kamar jihar Zamfara tana da wani abu a ƙarƙashin ƙasa na arziki wanda inda a ce kamar an abannan, an yi utilizing ɗinsa, an fito da shi yadda ya kamata, ko an yi abubuwan da ya kamata da su, da ma ƙasan nan gaba ɗaya kamar zai iya riƙewa. Wai me jawo haka ne ya zama da kuma gashi har ana ambaton Zamfara tana ɗaya daga cikin waɗanda kamar suke cikin wani yanayi na talauci fiye da wasu sauran jihohi, kuma ga wannan arziki a cikin jihar tasu?
To, mutane suna da mantuwa. Lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari hito takara tun farko, ya samu, kamin ya samu mulki, lokacin PDP take mulki. Mutane sun manta da irin akwai matsalar tsaro wadda tafi ƙarfin gwamnati wannan lokaci. Domin a jihar Borno da jihar Yobe, 'yan ta'addar da ake kira Boko Haram sun kusa mamaye jihohin, har ma sun zo sun fara kai hari Abuja. To Allah subhanahu ta'ala ya sa shugaban ƙasa ya zo da niyya, ya faɗa wurin tarukan mu na siyasa da kuma tarukan bayanan da yake wa al'umma cewa ya zo ya yi faɗa da abu uku uku. Na farko, wannan matsalar tsaro. Na biyu, cin hanci da rashawa. Na uku, zai gyara tattalin arzikin Najeriya. To amma shi Allah subhanahu ta'ala yana jarabta ɗan adam, yana jarabta al'umma gaba ɗaya. Lokacin da aka zaɓe shi, gangan man fetur ta kai naira dala 140 ko kamin a zaɓe shi. Amma yana hawa ana rantsar da shi, farashin man fetur ya yi ƙasa, ya dawo wajen dala 30. To sai zama da ba shi ba ne, ina tabbata maka wallahi ƙasar nan da ba san abin da za a yi ba. Tunda shi kowa ya shaidi cewa shi baya cin hanci kuma bai yarda da a yi rashawa ba. To wannan matsalar da aka samu ta tattalin arziki ita ɓata duk wani tunaninsa da wani tsari da zai zo da shi. To amma alhamdulillah yanzu al'amura na talauci ya ƙaru. Kamar yadda ka ce, akwai ɗimbin arziki a Zamfara, a Kano, a cikin ƙasa, akwai shi a arewa, akwai shi a kudu. To amma sai an tsaya an yi tsari wanda za a hito da yadda za a ɗebo wannan ma'adanan, sannan al'umma suke samun amfanin shi. Kamin a kai ga maganar Tanadin wannan abubuwa ɗin. Ka gani, Allah ya taimake ni na karanta fannin tattalin arziki a jami'a.
To, alhamdulillah.
Ita wannan ƙasar, in ka samu irin iri na waɗanda suke da kishin cewa ya kamata kowa ya tashi tsaye ya samu abin da ya yi, amma gwamnati ya kamata ta yi jagoranci wani samun masu abin da suka yi. In ka dibi Alkur'ani, akwai aya 6,236, amma babbar aya da tafi kowace tsayi ita ce ayar bashi. Don me? Don rayuwa ba ta yi sai da bashi. Wannan tsari na bashi da ake magana, ya kamata gwamnati ta hito da wani tsari, ko ba kuɗin mai, gwamnati na iya buga naira ta ba mutane bashi domin su yi sana'a, sana'a ta noma, kiwo ko kasuwanci. Sannan a ba da bashin da za a je kamfanona na ciki da na waje su je su ɗebo wannan ma'adanai, sai ga kuɗin sun dawo. In ka ba mutum bashin kuɗi naira biliyan 1, ɗan kasuwa ya je na mu'amala na kasuwanci, kace biya cikin shekara 5, insha Allahu in ka samu malamai sun yi ta wa'azi, ana ta faɗakar da mutane illar bashi da amfanin bashi. Amfanin shi, in ka amsa tsakaninka da Allah don da niyyar biya, Allah zai maka hanyar ka biya. Malamai sun faɗi haka. In ka amsa ba da niyyar biya ba, to bashin zai lalace kuma za ka haɗu da Allah. Sannan ka san wanda ya mutu duk ba bashi, amin da bashi. Akwai lokacin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ma wani ya rasu, mutum aka kawo mashi aka ce wani ya rasu, bai mashi sallah in dai ana bin shi bashi. Sai ya tambaya ana bin shi bashi, sai ce aka ce eh, sai ce to kowa gawa ku bashi amin sallah. Don haka a san amfanin bashi da kuma illar rashin biyan bashi. Malamai su yi wannan wa'azi. Na farko, kamar ya ce, a shimfiɗa tsoron Allah ga zukatan al'umma. To idan mutane suka tsoron Allah, gwamnati ta sako kuɗi, mutane suka samu walwala, kowa na abin da yake yi, to za a samu natsuwa wadda za a je a ɗebo, za a samu tsaro. Sai a samu wannan ana ɗebo wannan abin nan kayan da suka kamata.
Suka kamata. Ma'adanan ƙasa.
Amma a yanzu abin da ake ciki, in ka je ba kama iya zuwa Zamfara ka ci za ka je nemo wani zinari ko azurfa ko wani sinadari wanda ke cikin ƙarƙashin ƙasa. Don mi? Don saboda rashin tsaro. Amma matakan da za a ɗauka a samu tsaro shine yaƙi gadan-gadan na talauci da jahilci, insha Allah. Sannan sai kaga an samu jami'an tsaro, an ba su haƙƙinsu, to za ka ga an samu tsaron da za a zo insha Allah a nemo wannan ma'adanan, Allah yadda.
Haka, mai girma sanata, kaga kayi maganin cewar shi mai girma shugaban kasa na yanzu da yake kan kujera ya zo da ƙudurori da yawa misali, wadda ake sa ran kuma inda wannan ƙudurorin nasa ya cimma burinsu, za a kai ga nasara ƙwarai da gaske a wannan ƙasa ta Najeriya. Amma sakamakon abin da ake gani ya kawo daƙishewan wannan al'amari, bai yi nasara sosai akan abubuwan da ya sa a gaba yadda ya so ba, shine kamar faɗuwan man fetur wadda daga 130 dala ya dawo dala 30. Kaga lalle kan rugujewa ne mai yawan gaske, kusan kaso 100% misali. To yaya kake gani, wani shiri ka yi tanadi misali, idan misali Allah maɗaukin sarki ya baka shugabancin ƙasar Najeriya kuma aka samu wannan matsalar, tunda kowa ba shi yake kawo kansa ba, yanayi ne yake zuwa da al'amari?
Kamar yadda na gaya maka, kowa da shi soja ne. Ya karanci soja kuma ya iya soja. Shi yasa ka ji wata rana da na je Rediyo Kaduna ana magana kamin a zaɓe shi, na ce in kuka ji tarihinsa sadda yana gwamnan gabas ta kudu, amin, arewa ta kudu, North East, yana gwamna lokacin a Maiduguri, da aka samu matsala tsakanin Najeriya da Chadi, sai da aka jawo shi, da ya kusa kai N'Djamena. To saboda haka na ɗauki cewa shi yasa wajen fannin Boko Haram, ai ka ga yau ba Boko Haram cikin garuruwan Maiduguri da sauransu, sai dazuzzuka.
Sai dazuzzuka.
Don haka ni ku na karanci tattalin arziki kuma na aiki a cikin hukumar gwamnati har da Babban Bankin Najeriya. Kamar na faɗa maka, ko ba fetur, insha Allah in Allah ya bani nasara, sai in buga naira in zubo ta a cikin ƙasa, ba don a ci abinci a yi bacci ba, a'a, don a yi sana'a ta dawo. Akwai tsarin da za a yi wanda za a buga naira ɗin a ba wannan biliyan 1, wannan miliyan 500, wannan miliyan 200, amma sai sun hito da tsari wanda gwamnati ta tabbatar da wannan tsarin zai yiwu. Misali, ni na ci bashi, na yi gonar kaji, na biya bashin, na karɓi biliyan a lokacin gwamnatin Buhari. An ba ni naira biliyan 1 da miliyan 200. Kuma alhamdulillah yau ba ma gonar kajin ba, har gonar kifi na yi a ƙauyenmu. To don haka in mutane aka nuna masu haka za su yi.
Ba wanda zai tsaya wannan sana'a din, sai ka ga kwai ya zo ko ina ana yin shi, kifi ya zo ya wadata, ai noman masara, ai noman shinkafa, mutane sun yi. Amma in ka ba da bashi ba da niyyar mutane su biya ba, to nan ake samun matsala. Sai an samu tsari na musamman wanda mutane kai za ka yi, me za ka yi, ka ƙara boko, ka karanta fannin kihi ko fannin kasuwanci, an hito da tsari mai kyau, an baka tallafi na bashi, wasu kuma an ba su tallafi na kyauta, sun zo su yi sana'a, ribar su za a yi masu wa'azi, a nuna masu cewa cikin riba din Annabi sama ya ce mafifici cikin al'umma tai wanda ya kyautata ma iyalinsa.
Haka.
So sai a ce in ka samu riba 30,000 kasa uku, ka ƙara ma jarin ka 10,000, ka sa 10,000 gidanka a ƙara samun yalwa, sannan 10,000 ka sa a jihu kana kyauta da sadaka, sannan a tabbatar da ka hidda zakka in lokacin zakka yi, to Allah zai tsare dukiyarka. So malamai suna aiki, gwamnati tana aiki, ƙirƙiro kuɗin da na gaya muka, sai a buga kuɗi da yawa a sike su cikin al'umma kamin na fetur ya tashi, ana nan ana ta kasuwanci da sana'a. So ba rashin samun mutanen da suke tare da shi wanda za su taimaka mashi da irin wannan tunani shi ya kawo wannan matsalar, domin ba dole sai an tsaya ga kuɗin man fetur ba. Ana iya buga naira insha Allahu ta hita ta dawo, kuma ga mutane su samu yalwa.
Haka. Na gane to. Haka, gaskiya ne to.
Amma dole sai ka ɗauki matakin da za ta dawo ɗin.
Haka.
In ka buga naira ka ba mutane su ci abinci, sai a kawo abin da ake kira inflation, duk abubuwa su tashi, kuma sannan kuɗin ba su dawo ba.
Saboda ga kuɗi baje-baje a hannun mutane.
Baje-bajen mutane na ta masha'a, to ba don masha'a za a yi ba.
Don
Za a fara da kalilan mutane a gwada ma duniya cewa 'yan Najeriya sun san ciwon kansu. Duk wanda yake da noma, mun irin wannan tsari a Zamfara lokacin na gwamna, mun yi da tsari da ake kira Zakareb.
To. Haka.
Mun so tarikitoci, mun so takin zamani, mun so ingantaccen iri, an raba manoma bashi, ba kuɗin za a ba su ba.
To.
Kamar misali in za ka yi noman masara, za a baka ingantaccen iri na masara, gwargwadon sai an je an tabbatar da kana da wannan gona tukuna. In ma baka da gona, haya za ka ɗauka, sai ka sa kuɗin haya gona cikin lissafinka, sai a biya mai gona kuɗin hayat, ba kai za a ba ba. Sannan a je a so ingantaccen iri a baka sadda za ka shuka, kuɗin da zai zo hannunka kawai kuɗin za ka biya labori su ma shifka, in lokacin girbi ya ka biya labori su ma girbi, in za a yanka a biya ma a baka kuɗin shigo.
To.
Haka cikin bankin akwai tsari da ake yi. Mun yi haka a Zamfara.
Ba za ka cinye kuɗin ba, dole ana sarrafa ka.
A'a, in ka sakan ma ɗan adam hannu, shi yasa ita gwamnati kamar yadda ce ma a tattalin arziki na makaranta an koya mana cewa ba ka saka mutane kuɗi ka sa musu ido, sai an kawo hukuma.
Haka.
Shi yasa muke da hukumomi, ma'aikatar gona da kiwo, ma'aikatar lafiya, ma'aikatar shari'a, ma'aikatan ne haka na gwamnati. Amma sai an samu mutane masu aƙidar cewa irin taka. Kaga shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah bai ba shi irin mutane masu aƙida irin tashi ba. Da irin tashi ce na ba su cin hanci da nasawat. Yanzu kaga an yi nasara wajen fannin tsaro na wajen harkar Boko Haram.
Haka.
Amma wajen harkar cin hanci da rashawa, kamar da shi kan shugaban ƙasa yake faɗa, yanzu ba ka yi a zahiri sai dai ka a ƙarƙashin tebur a ɓoye.
A ɓoye ƙarƙashin ƙasa, haka.
To ai na ɓoyen masu ma illa ce. To amma illa shine in ka samo waɗanda za su zo, wanda ka sai ka tabbatar da waɗannan mutanen sun san wannan aiki, sun ƙware da wannan aiki, ba magana 'yan siyasa ka kawai ba.
Babba kuwa.
Za ka dibi cikin wanda suka taimaka maka harkar siyasa ka kai, amma za a ɗebo waɗanda sun ka dace. Kowa ka aza shi fanni ne, domin addini ma haka ya faɗa. In ka ɗauko ni ka aza shi inda kawai ka aza shi ne don saboda wata manufa, to wannan ba za a yi nasara ba.
Ya samu domin
Ina tabbata maka wanda duk ya san cewa zai haɗu da Allah subhanahu ta'ala ya tambaye shi mulki mai kai jagoranci ya kai ka adalci, to zai tunanin adalci wajen hadda wajen ɗaukar ma'aikatan da zai ɗauka su mashi aiki.
gaskiya ne. To mai girma sanata, akwai kamar ƙalubale da mutane suke hangowa, musamman duk lokacin da ka tashi ka ce za ka yi takarar shugaban ƙasa, sai dai watakila za ka warware mana wannan tunani na al'umma da suke yi na ganin cewar kamar an san ka da ka kafa shari'ar musulunci a jihar Zamfara, sannan kuma ƙasar nan kusan ba musulmai ba ne kawai a ƙasar. Kana ga ba ƙalubale ba ne gare ka misali su 'yan wancan yankin su ce a su ba za su zaɓe ka ba saboda sun san da sun zaɓe ka shari'ar musulunci za su kafa a Najeriya, kamar yadda dai aka yi ta zarge-zarge a shi ma shugaban ƙasa mai ci na yanzu a farkon al'amari kenan misali.
Na'am, kaga ni na ta har fada shugaban ƙasar Amerika, sun gayyace ni lokacin da ƙaddamar shari'a Na gaya musu ni musulmi ne.
Haka. To. Haka.
Kuma ni musulmi ne wanda da shari'a musulunci. Ina fata in mutu a kan layin shari'a musulunci. Don haka don ina neman mulki, kaga tsarin mulkin Najeriya shi yadda da a shari'a ta musulunci.
Haka.
Saboda abin da ya yi a Zamfara bai kauce ma shari'a musulunci, bai kashe tsarin mulki ba.
Tsarin ƙasa.
Don haka shi yasa kiristocin Zamfara yanzu haka su suke mani kamfen.
To.
Saboda sun ga adalcin da aka yi bayan shari'a musulunci.
Haka. Haka.
Maganar da kai da kai yanzu, ran Juma'a akwai ƙungiyar matasa kiristoci na Najeriya ƙarƙashin jagorancin kan wannan ƙungiyar matasa ta kan na Najeriya sun zo sun kawo mani takarda, sun ce suna son 11 ga watan nan ranar Juma'a ƙarfe 5 za su nuna goyon bayan su ga wannan tiyata.
Haka. Haka. Eh. Haka. Haka. To. Su da kansu.
Haka ƙungiyar mata na kiristocin Najeriya na Arewa su ma sun shirya bayan wani sati ɗaya za su zo su ma su nuna goyon bayan su gare ni.
Haka. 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 Haka.
Don me? Don na yi musu alkawali cewa ita shari'a musulunci adalci take wa kowane jinsi.
Haka.
Allah da halicce mu musulmi, haka ya halicci kiristoci, ya halicci Yahudawa, ya halicci kowane ɗan adam har da wanda bai yi imani da shi ba.
Haka.
Kuma shi kaɗai ke canza ɗan adam yana so ya ɗauki wani addini.
Haka yake wannan.
Duk wanda ka so ka canza mutum, tunda an ce mu Annabi sallallahu alaihi wasallam innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u.
Haka.
Laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha'u. Don haka ba ni iya shirya da kowa kuma ba mu iya batar da kowa.
Gaskiya.
Amma dai ni matsayina na musulmi, musulmi ne mai wanda ya da shari'a, kuma ko a zaɓe ni ko ka a zaɓe ni, ni musulmi ne mai son shari'a insha Allah.
Gaskiya alhamdulillah.
Na'am.
Mai girma sanata, akwai wata takarda da ta watsu a cikin ƙasar nan kusan baki ɗaya, wadda ake ga tana ɗauke da wasu kalmomi guda uku ta ya da sa da o kenan zan ce YSO, wanda ake cewa Yarima Support Organization.
Eh, YSO na haka. Na'am. Haka ne.
To wannan takarda al'umma tana ta tambaya don lalle kan ko ni na gansu da yawan gaske, kuma mun ciccike a inda a jihar da na fito an tuttura dai haka, mutane da yawa mun gani suna ta cikewa ana sa hotunan su.
Na'am.
To akwai da yawa da suke tambaya cewa wai shin wannan takarda idan aka cike kowa za a tura masa wani abu ne ta akawun ɗinsa, ko kuma dai me take nufi wannan takarda?
To kamar yadda na yi ta bayani lokacin da aka fara wannan, wani na'ura ce aka yi wadda wani tsari ne na gano mutanen da suke goyon bayana na wannan tahiya.
Haka. Haka. To haka.
Sannan amfanin cika wannan, insha Allah Allah ya ba mu nasara, waɗannan mutanen da suka cika su ne za a fara gwaji da su.
To.
Duk wanda ya cika wannan takardar in Allah yadda sai an kai mashi har gida.
Haka.
Za ka ga a takarda akwai hotonka, akwai lambar wayarka, akwai garinka, mazaɓarka, har rumfarka.
Haka. Haka. Haka.
To za a tabbatar da an nemo ka ta tsarin wannan tsarin da aka yi, a ji wani irin matsala kake da ita ta sana'a.
Haka.
Guri na insha Allahu da su za a fara gwaji. Kamar yadda gaya maka, ba duka al'umma za a yi gaba ɗaya ba a ce a hitar da su daga talauci.
To. Eh, haka. Haka.
Za a bi abin daki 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 daki, ko shekara za a ɗebi mutane.
Haka.
Muna sa ran mu samu mutane miliyan 40 insha Allahu sun nuna masu goyon bayana, to da su za a fara shekara ta farko.
Haka. Haka. To haka, haka.
Muna da mutane miliyan 250 aka ce a Najeriya.
Haka.
To cikin shekara 4 ina sa ran insha Allahu za mu hidda aƙalla mutum miliyan 100 daga cikin talauci insha Allah.
Haka. To kusan kaso ɗaya kenan, rabi kenan kusan.
To ka gani, to ko in Allah ya sa an sake samun karo na biyu, za a yi turbar da kowane ya zo mutane sun jiƙa, sun samu hayar da suke ci abinci, suna ta sana'a su, talauci ya rage.
Haka. Haka. Allah. Haka. Talauci ya kau.
In Allah yadda sai ka ga cewa an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Haka.
Saboda haka wannan fom da ake cikawa, na farko yana nuna masu goyon bayana, na biyu kuma waɗanda insha Allahu su ne za a tallafawa karo na farko in Allah ya ba mu nasara.
Haka. Alhamdulillah. To lalle ka yanzu na san al'umma ta ji wannan kira da kai domin su daina zargin waɗanda suke ba su wannan takardar cewar kamar ko amma ba su wasu maƙudan kuɗai ne domin duk wanda ya cika ga kaso da za a ba shi.
Na'am. Na'am. Sai tsammani an ba shi, eh, ba haka yake ba.
Eh, to kaga manufar shine za a tallafa ma al'umma don a gane ne kuma su ne za a fara tallafawa idan Allah ya tabbatar da alkhairinsa.
Gwaji da su insha Allah.
To Allah ya tabbatar mana.
Insha Allah.
To mai girma sanata, lalle na ga ana ta ɗago lokaci cewar ɗan lokacin da aka ɗebo ma shirin kamar yayi, to amma dai duk da haka lalle na san masu kallo za su so su ji wani saƙo ne kake da shi gare su daga ƙarshen ƙarshe.
To madalla. To alhamdulillah, babban saƙon da nake da shi shine mu ƙara jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. A koda yaushe idan mutane suka yi tsoron Allah, to Allah zai kawo mahita da duk halin da ake ciki. Mu ɗauki duk abin da ke faruwa a Najeriya ba laifin shugaban ƙasa Buhari ba ne, Ba laihin magoya bayansa ba ne, ba laihin mataimakansa ba ne. Wata jarabawa ce Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo, wadda idan mun koma ma Allah subhanahu wa ta'ala, to Allah zai kawo mana mahita insha Allah.
Haka, to Allah.
Kuma Allah ya ba mu mahita.
Amin ya rabbal alamin.
Na'am.
To ranka dai muna godiya da dama da aka bayar.
To na gode ƙwarai, Allah ya saka da.
Kuma na san masu kallo ba za su ƙosa ba da irin waɗannan kalamai na wa'azuzzuka da ayoyi da hadisai da ake ta kawowa daga bakinka a matsayinka na tsohon gwamna shekara 8, tsohon sanata shekara 10. Lalle za su yi sha'awa, kuma na tabbatar ire-iren kuma inda za su fito watakila su zama masu wa'azi, watakila sai an fi ɗauka, domin yanzu yawanci za a ga kamar mutum ya sha rawani da naɗi ya fito kan mimbar yana wa'azi, za ka ga kamar yawa yawan mutane ana cewa ai talauci ne ma yasa. To amma jin irin waɗannan daga bakunan ku, muna sa ran insha Allah al'umma za ta amfana.
Allah akbar.
Watakila ma ina jin ranka yadda za a samu lokaci guda a cikin wannan tasha mai albarka a baka ko da minti 30 ne wala Allah ko a sati sau ɗaya kai kira ga al'umma. Muna sa ran insha Allah za su ji kiranka kuma su ɗauka fiye da na sauran wasu wanda aka san su da wannan suna na malamai ɗin insha Allah, saboda maganar da na faɗa a farko.
Na'am.
So muna fata za a ba da wannan dama wa Sunna TV ta abin nan in Allah yadda.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
To masu kallon mu da sauraron mu, dole mu gintsa shirin a daidai wannan lokaci saboda ɗan lokacin da aka ɗeban ma shirin ya cin mana.
Insha Allah.
Sai dai kuma kamar yadda kuka ji mun roƙi shi mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, sannan kuma tsohon sanata wadda idan ƙashin kansa ya haƙura ya bari, sai dai yanzu gashi Allah madaukin sarki ya sa muna sa rai insha Allahu Allah zai tabbatar mana da mafi alkhairinsa a gare shi bi iznillah, saboda kyawawan manufofinsa da kuma irin tunaninsa akan al'ummarsa ta tarayyar Najeriya. A yanzu kam a madadin su waɗanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, ko ce dai musamman shi babban bakon namu da ya ba mu dama ya kuma yi wannan gwalagwalan bayanai masu tarin yawa, wato shi His Excellency Senator Ahmad Yariman Bakura, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah saka da alkhairi, Allah sa a mizani.
Masha Allah. Amin.
Sai abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, irin su shugaban shi sashen tallace-tallace na ƙasa baki ɗaya, wato Ashiru Shehu Kacako, shi injiniya mai sada mu da ku wato Muhammad Sa'ad, shi wadda ya katattar abin nan na ɗauke-ɗauken hotuna ɗin har abin ya kawo gare ku taltal da kuke gani, wato shi Bashir Ɗahir Bauchi. Ni Abdullahi Bakoji Adamu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a makon gobe in mai duka ya kai mu. Bisalam.